Wannan attaurar da aka yi ƙare-ƙare a ciki, ita aka rarrage waɗansu abu, aka dinga danne siffofin shugaba. Ana duk shafin da yake da siffar manzo Allah sai su sa farar takarda, sai su goge ta, sai su danna a jiki, saboda bakin cikin su da shugaba, ba sa son shugaba. To yahudanci ne duk wannan abubuwa da kuke jin suna bazuwa a duniya, billahi la ilaha illa wa yahudanci ne, kamar yadda halifa ya faɗa jiyan nan. Ƙwarai shehi dama yana ta gaya mana, yace nan gaba fa za ku ga al'amura fa. Ce mu ba za mu ga wannan abu, za ku ga yadda al'amari zai zo. Haka haka shehi yayi ta faɗa, kowa shaida ne. A nan ma muna karatun a shafa a yadda wani lokacin in ya karɓi ma lasifika da inna lillahi za ka ji ya buɗe ta ko abubuwa ga sunan suna dumfarowa. Yanzu ka duba ka gani, ka lissafa tsarin rayuwarmu, ka ga canje-canjen da aka samu sun fi ƙarfin ka lissafa su. Abubuwa ga sunan iri-iri malam a ɗan takaitaccen lokaci. Kai ka ce 'ya'yanmu yanzu in suka taso kamar ba su san ma zaman lafiya ba. Komai tashin hankali ne yanzu. Abubuwa a buga can, a buga can. To duk wannan abubuwa ne da Yahudawa suke matso da shi. Ku yi kaza, ku yi kaza. Manhajin ilimin mu yau duk tana hannunsu. Karatuttuka da ake na jami'o'i da menene su duk daga gunsu za a baka ake kaza za a koyar yanzu. Kaji. To shi kuma al'amari ba zai yi da haka ba. To